بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gaisuwa da fatan alkhairi ga waɗanda suka samu halarta da waɗanda suke jinmu daga nesa a wannan darasi na karatun hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga littafin al-muharrar fil hadith, wanda al-imam al-muhaddith Muhammad ibn Abdulhadi ya wallafa. Allah ya masa rahama. Wannan shine darasi na 44 a yau 15 ga watan Jumadal Akhira, shekara ta 1444 bayan hijira, wanda ya dace da 8, haka ne ko? Ga watan 1 na shekara ta 2023 miladiya. Muna cikin babin taimama. Hadisan da za mu kammala wannan babi da su su suka rage mana a yau. Akwai hadisin da aka karanta wanda ba mu samu damar yin sharhinsa ba saboda ƙurewar lokaci a karatun baya. Za mu ɗauko daga kansa sai mu karanta da sauran hadisan da suka rage, mu ji abin da za mu iya koya daga gare su. Allah ya albarkace mu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فيقول المصنف رحمه الله: وعن هشام بن حسان عن محمد بن سيرين عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الصعيد الطيب وضوء المسلم وإن لم يجد الماء 10 سنين، فإذا وجد الماء فليتق الله وليمسه بشرته، فإن ذلك خير له. رواه البزار. وقال ابن القطان: إسناده صحيح. وأرى الدار قطني قال: الصواب أنه مرسل. وقال ابن القطان في حديث أبي ذر: ضعيف، وهو غريب من حديث أبي هريرة وله علة. والمشهور في الباب حديث أبي ذر الذي صححه الترمذي وغيره. وعن عطاء بن يسار عن أبي سعيد الخدري قال: خرج رجلان في سفر فحضرت الصلاة وليس معهما ماء، فتيمما صعيدا طيبا فصليا، ثم وجد الماء في الوقت فأعاد أحدهما الصلاة والوضوء ولم يعد الآخر. ثم أتيا رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكر ذلك له، فقال للذي لم يعد: أصبت السنة وأجزأتك صلاتك. وقال للذي توضأ وأعاد: لك الأجر مرتين. رواه أبو داود والنسائي والدار قطني وتكلم عليه والحاكم وقال: على شرطهما، وفي قوله تساهل. وقال أبو داود: وذكر أبي سعيد في هذا الحديث ليس بمحفوظ. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا أمرتكم بأمر فأتوا منه ما استطعتم. متفق عليه.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Malam ya ce hadisi na 130 daidai. Wa an Hisham ibn Hassan an Muhammad ibn Sirin عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الصعيد الطيب طهور المسلم وإن لم يجد الماء 10 سنين. وانا حديثي تهنير هشام ابن حسان دقا محمد بن سيرين، shi kuma daga Abu Huraira, Allah ya ƙara yarda ga Abu Huraira. Shi ɗin ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce as-sa'idu tayyib, ƙasa mai tsarki, tahurul muslim, shine abin tsarkin musulmi. Wa illam yajid al-ma'a 10 sinin, ko da zai kai shekara 10 bai samu ruwa ba. Fa idza wajada al-ma, yayin da duk ya samu ruwa, falyumissahu basharatahu, kawai sai ya shafi fatarsa da wannan ruwan, ya zama fata ce za ta taɓa ruwa ba ƙasa ba, kuma ruwa ne zai taɓa fata ba ƙasa ba. Fa inna zalika khairul lah, wannan shine yafi alheri a gare shi a addininsa. Wani hadisi al-Imam al-Bazzar ya rawaito shi, kuma Ibn al-Qattan ya ce hadisin sa ingantacce ne. Amma malam yake cewa na ga al-Imam ad-Daraqutni ya ce abin da yafi dacewa shine ka ce wani hadisi mursal ne daga cikin maganganun Muhammad ibn Sirin, amma ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ba tare da ya ambaci Abu Huraira ba. Wa qala Ibn al-Qattan fi hadisi Abi Dharr da'if. Akwai wannan hadisin da ya zo ta riwayar Abu Dharr ba ta wajen Abu Huraira ba, shi Ibn al-Qattan sai ya ce wancan kan da'ifi ne. Wa huwa gharibun min hadisi Abi Hurairata wa lahu illa. Sannan kuma wal mashhuru fil babi hadithu Abi Dharr alladhi sahahu Tirmidhi wa ghayru. Wannan bayani ne akan iskalin da waɗansu malamai ke da shi dangane da ingancin wannan hadisi. Shin wannan hadisi mausul ne ko kuma mursal ne? An gane ko? Wato shin wannan hadisi kuma ya tabbata cewa zai zama yana daga cikin ƙabilin hadisi da ya inganta ko bai inganta ba? To amma zance wanda ya fi shi da wani hadisi ya inganta, kamar da shi Ibn al-Qattan ya inganta shi, kuma wasu ma da yawa daga cikin malamai na hadisi sun inganta shi. Al-Imam Nawawi a cikin Kitabul Majmu' ya ce hadisi ne ingantacce. Sannan a cikin Fathul Bari al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani ya karfafi wannan riwaya, kuma Malam Albani, Allah ya masa rahama, ya inganta shi a cikin Sahihu Sunani Abi Dawud. To haka da wannan hadisi ya inganta. A cikin wannan hadisi an ji cewa an rawaito ne daga Abu Huraira, amma ta hanyar babban almajirinsa Muhammad ibn Sirin. Za ku riƙa yawan jin wannan babban tabi'i, ɗaya ne daga cikin manyan tabi'ai, Abubakar kenan, Muhammad ibn Sirin al-Basri. Babban tabi'i ne kuma jagora ne daga cikin manya-manyan jagororin musulunci. Ya tara ilimi mai yawa, ilimin Alkur'ani da ilimin fiƙihu da ilimin hadisi da ilimin lissafi da ilimin rabon gado da ilimin alƙalanci. Kuma ya zama daban, ya ɗara sauran mutane na zamaninsa da waɗanda za su biyo shi baya akan maganar ilimin fassarar mafarki. Ya shahara akan wannan sosai. Sannan kuma ya yi karatu a wurin sahabbai da yawa. Abu Huraira yana ciki, wanda yanzu ya ruwaito daga gare shi. Abdullahi Ibn Umar yana ciki, Abdullahi ibn Zubair yana ciki, Imran ibn al-Husayn da Anas ibn Malik da sauransu. Shi asalinsa mahaifinsa bawa ne na Anas ibn Malik. An fahimta ko? Daga cikin fursunonin yaƙi ne da aka kamo daga wato wani yanki da ake ce Jirjiraya a kusa da Bagadad. Aka kamo mahaifinsa a matsayin fursunan yaƙi daga wajen jihadi. Da ya zo wajen Anas ɗan Malik, ai da aka zo rabawa sai ya fada a hannun Anas bin Malik. Sai Anas bin Malik sai ya bashi mukataba. Ai in ba ku manta mun karanta mukataba ko? Shi Anas bin Malik bai san babban mai kuɗi ba ne a garinsu. Yana bashi mukataba kawai lokaci ɗaya sai ya kawo kuɗin, kuma kuɗi ne mai yawa, ya ɗauka zai yi shekaru bai biya ba, sai kawai ya kawo kuɗin ya caske su. Sai ce kai, sai ce ba dai ka ce in biya kuɗi bai ce to ai mun ce zuwa lokaci kaza. Sai ce a'a, ni dai ka ce kuma ni na ga ina da shi, don haka ga kuɗinka. Sai Anas bin Malik ya ce shi bai yadda ba, ya fahimci cewa zai masa wayo, don haka sai ya ce shi Ya bari, ya ma fasa mukatabar, zai jira sai ya mutu. Kaga in ya mutu, da shi da dukiyar duk na Anas bin Malik ne. Sai Anas bin Malik ya gane cewa wannan tsohon ɗan kasuwa ne, zai cika da shi. Shi ma Anas bin Malik kuma ɗan kasuwa ne. To shi kuma da ya gane, sai tashi, sai je kai ƙara, sai kai ƙara wurin Aliyu ibn Abi Talib, lokacin shine khalifa. Sai ce gashi kaga mun riga ga yarjejeniya, kuma na riga na biya kuɗi, an ce sai zuwa lokaci kaza. Aliyu ibn Abi Talib ya ce a'a, ya ce gaskiya kafi gaskiya, ya ce karɓi kuɗi kawai ka sallame shi ya tafi. Kuma haka aka yi. To amma ɗansa sai zama ya tashi a wurin Anas ibn Malik ɗin, sai zama maulansa ne. Don haka sai yi karatu, sai zama kuma an samu babban riban da ya fi na wancan kuɗin. Ya yi karatu, ya je kuma wajen sauran manya-manyan sahabbai ya yi karatu. To shine shi ma har ya zama imamun minal a'imma. Shi Muhammad kenan, ɗan shi Sirin ɗin. Sirin ɗin shine uban. An fahimta ko? Allah ya ƙara yarda ga Anas ɗan Malik da dukkan sahabbai. Allah ya rahama ga Ibnu Sirin, wanda ya rasu shekara ta 110 bayan hijira. A cikin wani hadisi an ji Annabi sallallahu alaihi ya ce as-sa'idu tayyib. Mun ji ma'anan as-sa'id, fatayammamu sa'idan, shine ma sa'ida ala wajhil ard. At-tayyib bi ma'ana at-tahir, tahur bi ma'ana ma yutatahharu bihi. O wadu'u, a'a, sai dai tahuru. Wadu'u ne a wurinku? To, mai wa nuska, mai wa wannan nuskan ta zama sabita ce? Duka nuskar da yake wurinku wadu'ul muslim? To shikenan, ya zama abun alolan musulmi. Amma wannan nuskan ta nuna tahur, kuma kamar za ta fi tabbas tunda ana magana akan ƙasa ne. Kaga ba magana ce akan alola ba, balle a ce wadu. Wadu kuma alma'u alladhi yutawadda'u bihi, at-tahur kuma as-sa'idu alladhi yutatahharu bihi. Wallahu alam. Da ya ce falyumissahu basharatahu, bima'ana falyasta'milhu litayammum bi an yamsaha kaffaihi wa wajhahu kama yuf'alu fi tayammum. To wani hadisi abin da yake cewa shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ƙasa mai tsarki ɗin nan ba kawai amfaninsa shine ɗan adam ya taka, ya gine a kai, ya ciro abincinsa, ya rayu a ciki, kuma in ya mutu a binne shi a ciki ba. A'a, ibada ma da ƙasar ake yi, kamar yadda da ita ake takawa a yi ibada, to kuma ana iya ɗibanta kuma a shafa a jiki, kuma ya zama an yi tsarki idan babu tsarkin kuma babu ruwa. Wannan sauƙi ne daga Allah. Idan mutum ya rasa ruwa, tunda ruwa yana daga cikin abubuwa mafi arha, duk abin da ɗan adam dole ba zai rayu da shi ba, sai Allah ya sa ya fi komi arha. Abin da ya fi komi buƙata ga ɗan adam, wanda da shi ya kamata ya fi komi tsada, shine iska. Shi ne wanda ɗan ƙanƙanin lokaci in babu sai mutum ya mutu, amma shi ya fi komi arha. Shi ne wanda ba ma sai ka ɗiba ba za ka yi amfani da shi, da kansa zai zo ya same ka. Daga shi sai ruwa, shi ma sai zama ya fi komi arha. Za ka iya sha kai ta rayuwa, ta yiwu ka rayuwa ma baka taɓa sayan ruwa ba, kuma za ka iya rayuwa a haka. To sannan, to saboda wannan ruwan wani lokaci yana iya wahala, to sai Allah ya sauwaƙa abin da ya fi komi sauƙi a duniya kuma shine ƙasar da ta kake takawa. Kar ka ɗauka an sa maka ibada asali wai don a wahal da kai ne, balle ka ce ai ruwan ma yayi kaɗan, ai ruwan ma babu, ai ruwan ma ba irin wanda, ai ruwa, a'a. Sai aka ce to inda kake taka wannan tsuguna kawai ka daka, shikenan kai tsarkin, magana ya ƙare. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ƙasar nan ita ma kanta ta zama abin tsarki ga musulmi komin daren daɗewa, ko da shekara 10 mutum zai yi bai samu ruwa ba, ya ta taɓa ƙasa yana taimama. Karka ce yana da lokacin da za a ce akwai expiry date na amfani da ƙasa. A'a, bai da haddi, bai da lokaci, ko yaushe ne, matuƙar uzurin yana nan to hukuncin ma yana nan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amma fa da zarar mutum ya samu ruwa, to nan kuma hukuncin ya kau. Saboda idan aka ce wani abu madadin wani abu ne, To idan asalin ya zo, madadi kuma sai ya kauce. Haka ne ba? Yawwa, ana yin sallah ne da taimama idan babu ruwa. Idan ruwa ya samu fa, kaga ba batun aiki da taimama. Fa'idojin da ke cikin wani hadisi sun hada da cewa taimama ba ta inganta sai idan akwai uzuri. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa illam yajidil ma'a 10 sinin, dole fa sai da uzuri. Shi yasa Allah ma cewa yayi falam tajidu ma'an fatayammamu, ba ku samu ruwa ba sai ku yi taimama. Shi yasa Ibnu Abdul Bar ya ce malamai sun yi ijma'i cewa ana yin taimama ne fa idan akwai uzuri, uzurin da zai iya sa a ce babu ruwa, ko uzurin da zai sa akwai ruwan ba za a iya amfani da shi ba. Amma in ba wannan to ba batun taimama. Fa'ida ta gaba ita ce malamai sun yi saɓani akan menene as-sa'id. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sa'idu tayyib wudu'ul muslim ko tahurul muslim. Menene as-sa'id? Waɗansu malamai kamar malaman Shafi'iya suka ce shine at-turab, ƙasa na turɓaya wanda ke da garin ƙasa kana gani, wanda in ka buga zai iya tada ƙura, kuma wanda in ka shafa zaka ga ya taɓa ka, wanda in ka goga a jiki zai ɓata maka jiki. Wannan shine turɓaya. To a wurinsu wannan shine as-sa'id. Shi yasa suka ce idan ka zo taimama kai haka kaga ya tashi tas ba komi, to ba taimama za ka yi ba, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce famsahu bi wujuhikum wa aidikum minhu. Wannan min ɗin a wurin su tabi'idiyya ce, dole sai an samu wani abu na turɓayan ya goga maka, kamar yadda in za ka yi da ruwa dole a ga ruwan ya taɓa ka, in za ka yi da ƙasa ma dole a ga ƙasar ta taɓa ka. An fahimta? To amma wasu malamai, malaman kamar Imamu Abu Hanifa da Imamu Malik ibn Anas, waɗannan suka ce a'a, Allah cewa yi sa'idan tayyiban, as-sa'idu kuma shine ma sa'ida ala wajhil ard, abin da yake saman ƙasa, a wurin ɗin ƙasan ne, yashi ne, taɓo ne, dutse ne, ciyayi ne, inda shine saman ƙasa a inda kake, saboda Allah ya yi don ya kama ka sauƙi ne. In ka ce sai an nemo turɓaya, a ko ina ne akwai turɓaya? To ka je nemo ruwa mana kawai. In ka je wani wurin ka ce sai an nemo turɓaya, to gara ma ka je neman ruwan. Ina fata an fahimta. Sai ce yanzu idan mutum yana rairayin hamada, ba duk ko ina yashi ba ne, sai aka ce sai ya samo ƙasa turɓaya, kaga an hana shi da aiki. Ta yiwu ya je inda ƙasa, inda ruwa yake ma bai samu turɓayar ba. Sai suka ce Allah ya ce ba a samu ruwa ba a yi da ƙasa, ba yanda za ka yi ka ce ƙasar, kuma Allah ya san ƙasa kala-kala ne. Don haka ma sa'ida ala wajihil ardu, abin da yake shine saman ƙasa a wurin farfajiyar ƙasa haka take, to shine abin taimamarka. An fahimta? Wannan magana ta fi ƙarfi, kuma ita ce ra'ayin Sheikhul Islam Ibn Taymiyya qaddasallahu ruhahu. Fa'ida ta gaba ita ce taimama ba ta inganta a inda babu ƙasa ko babu abin da yake saman ƙasa. Wannan abin da ke gabana teburi ne ko? Za a iya taimama a kansa? A'a. Idan kana cikin mota kana tafiya, ba inda za ka samu ruwa, kuma kana jin tsoro, kuma ba za ka iya alola ba, kan steering ka za ka iya ɗorawa kawai ka dafa? Babu. Kan dashboard zai yi? In kana kwance akan gado, kana iya akan gadonka ko katifa ko wane ne? Duk wani abu wanda ba kan ƙasa ba, ƙarfe, katako, itace, roba, duk wannan ba a taimama da su. Ballantana zane, ballantana darduma, ballantana buzu, duk wani abun da ba kan ƙasa ba ne, zuwa ya samu ƙasar, to wannan ba za a yi taimama a kansa ba. An fahimta? Shi yasa ba a yin taimama a kan siminti. Shi kan ƙasa ne ko zuwa ya samu ƙasa? Madalla. Duk inda aka yi plaster, duk inda aka yi tiling, ba za ka yi ba. Sai dai idan tile ɗin na dutse ne, dutsen da aka ciro shi daga tudun ƙasa, wannan shi zai iya yi. Ana fahimta ko? Yawwa. Ko kuma idan kujerar ko gadon ƙasa ne, a akwai gadon ƙasa, kuma ku san shi ba ko?
'Yan zamani. To idan irinsa ne wannan duk kana iya yi. Akwai kujera ma da ake yin ta ta taɓo, wannan duk tunda akan ƙasa aka ɗiba za ka iya taimama da shi. An fahimta? Don haka duk abin da ba irin wannan ba, ba za a yi taimama da shi ba. Amma idan ɗiba aka yi daga ƙasa, ko da an yi gini ne jikin katanga ko jikin garu, idan dai ba a yi filasta a jiki ba, akwai ginin ƙasa ko ginin taɓo ko bulo, ko da an yi bulo da shi amma na ƙasa ne, kawai ka danna ka yi taimama ka da shi, ba dole sai an ga ƙasar ta fito ba. Ko da an shafe ya yi kyau kamar tukunya ko kasko, in dai ba a ƙona shi ba. Ana fata an fahimta, wannan duk ana iya taimama da shi. An fahimta? An tambayi al-Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin akan hukuncin yin taimama a jikin bango da kuma kan gado da kujera. Sai ce ba za a yi taimama a kansu ba, sai dai idan bangon na taɓo ne ko gadon ko kujerar. Idan ko ba na taɓo ba, to sai dai idan ƙasa ta zo ta zuba a kai ko ƙura ta yi yawa ta yadda in kai haka za ka ga ƙuran ƙasa yana taɓa ka, to in kai kayi da ƙuran ne, ƙura kuma na ƙasa ne. Na fata an fahimta. To wannan ko da a ce kan shimfiɗi ne, idan dai ƙura ta hau kai ta yadda in kai haka za ka ga ƙurar, to sai ka yi, sai ya zama da ƙurar ka yi ba da gadon ba, da ƙurar ka yi ba da kujerar ba, da ƙurar ka yi ba da bangon ko filastar ba. An fahimci wannan? Don haka idan kana cikin ɗakin da in kana cikin gida ko ina an riga an yi siminti, amma sai zama ba a wanke wurin ba, irin gidan da an daɗe ba a shiga ba, amma ga ƙura ta cika, to tsuguna ka yi taimamar ka, saboda wannan ƙurar ita ce sa'idan tayyiba. An fahimta? Fa'ida ta gaba ita ce, idan dai har mutum yana so taimamarsa ta inganta, to dole ya zama a wuri mai tsarki yayi. Idan ƙasar wurin akwai najasa, akwai fitsari, akwai duk inda ba za ka iya ka tsaya ka yi sallah ba, to kuma ba za ka iya taimama a wurin ba. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sa'idu at-tayyib, kuma Allah ce yayi fatayammamu sa'idan tayyiban, wat tayyibu huwa at-tahir ko. Sannan wannan hadisi yana nuna mana cewa babu iyaka ga daɗewar mutum yana taimama. Kayi jiya, kayi yau, kayi gobe, mutum yana jinya watansa guda yana taimama. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko shekara 10 ne mutum ya ta taimamarsa, ba zai iya amfani da ruwa ba, sai a kawo masa wani dutse a ajiye masa, ko a kawo wani tubali, ko a kawo wani bulo na ƙasa sai a ajiye masa. Duk lokacin da ya zo yi ya ɗora hannunsa ya yi, ko da wa illam yajidil ma a 10 sinin, ko da shekara 10 zai yi, ballantana abin da ba zai kai haka ba. An fahimta? Fa'ida ta gaba ita ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa'iza wajada ma, to ya nuna cewa iya lokacin da taimama ta inganta shine lokacin da babu ruwan. Ana samun ruwa kuma taimama ta tashi a aiki. An gane? To idan mutum yana cikin yin sallar kuma sai ga ruwa ya zo fa, wannan yana cikin abin da za mu ji a hadisi na gaba. Wa an Ata ibn Yasar, hadisi na 131, an Abi Sa'id al-Khudri قال خرج رجلان في سفر فحضرت الصلاة وليس معهما ماء فتيمما صعيدا طيبا فصليا. عطاء ابن يسار، Allah ya ƙara rahama gare shi, tabi'i ne, shi kuma ya samo daga sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama Abu Sa'id al-Khudri. Shi Abu Sa'id ya ce kharaja rajulani fi safar, mutum biyu cikin sahabbai sun fita a halin tafiya. Fa hadarati sala, sai lokacin sallah yayi, walaysa ma'ahuma ma, kuma ba sa da ruwa. Fatayammama sa'idan tayyiba, sai suka yi taimama abunsu a ƙasa mai tsarki. Thumma wajada alma'a fil waqti, tun kafin lokaci ya fita sai suka samu ruwa. Bayan sun riga sun yi sallah da taimama, sai ga ruwa na alola ya samu.
Fa'ada ahaduhuma as-salata wal wudu, ɗayansu sai ya sake alolarsa sannan ya sake sallarsa. Ya ce da lalura ta sa na yi sallah kuma akwai sauran lokaci, to yanzu tun da dai da taimama na yi kuma ga ruwa, a'a, bari in sake sallata. Sai ya sake ya alola ya sake sallah. Walam yu'id al-akhar, ɗayan kuma sai bai sake ba. Thumma ata ya Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama fa dhakara dhalika lahu. Sai da suka dawo ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sai suka bashi labari, mun yi taimama duka biyu nan an dace, amma mun saba da aka samu ruwa akwai sauran lokaci. Shi wancan ya ce sai ya sake, ni kuma na ce ba sai na sake ba. Shi sai alola ya sake, ni kuma sai na tsaya a haka. Sai suka faɗa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama qala lilladhi lam yu'id, sai ya ce wa wanda bai sake sallah ba, asabta sunna, ka dace da sunna, wa ajza'atka salatuka, kuma sallan nan ɗaya da kai ta isa ta wadatar. Wa qala lilladhi tawadda'a wa a'ad, wanda shi kuma yayi alola ya sake sallan nan, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi lakal ajru marratayn, kana da lada sau biyu. Wanne ne yafi kenan? Wannan hadisi Abu Dawud ya rawaito da Annasa'i da Addara Qutni, kuma Addara Qutni ya ɗan yi suka akan riwayar. Haka al-Imam al-Hakim shi ya ce ala shartihima, hadisin gangariya ne bisa sharaɗin Bukhari da Muslim. Wa fi qawlihi tasahul. Malam Ibnu Abdul Hadi ya ce wannan magana akwai sakaci a ciki, kace sharaɗin Bukhari da Muslim yayi nauyi. Abu Dawud ya ce wa zikru Abi Sa'idin mene fi hadha alhadithi laysa bi mahfuz. Yace a ce wai hadisin daga a ambaci Abu Sa'id, to ba shi aka haddato ba, asali abin da aka haddato hadisin mursal ne. Ata Ibnu Abi Ibnu Yasar shi yayi irsalin sa zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi yasa ma kaji an ce bai inganta ba. An gane? In ji wasu kenan. To amma gaskiyar zance wannan hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda malamai da yawa suka inganta shi. Shi wannan hadisi abin da mun ji a ciki akwai maganar fahadarati sala, bi ma'ana dakhala waqtuha. Yace asabta sunna, bi ma'ana asabta at-tariqata shar'iyya allati alaiha Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Da ya ce ajza'atka salatuka, bi ma'ana kafatka. Da ya ce wannan lakal ajru marratayn, bi ma'ana ajrun lis-salati al-ula bit-tayammum wa ajrun lil ijtihadi al-khati'i lis-salati thaniya. Wannan hadisi an ji daga Ata ibn Yasar ne, shi kuma daga Abu Sa'id al-Khudri. Ata ibn Yasar tabi'i ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama, Abu Muhammad Ata ibn Yasar al-Hilali al-Madani, mahaifi haifaffen Madina ne, kuma wanda ya rayu a Madina mafi yawan rayuwarsa. Malami ne a masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ya karatu a wurin sahabbai. Kuma a asalinsa shi da bawa ne wanda Maimuna matar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta yanta, don haka maulanta ne. Maimunatu bintul Harith kenan wanda muka karanta hadisin ta a baya. Ya ruwaito hadisai daga wurin sahabbai kamar Abdullahi ibn Abbas, kamar Abu Sa'id al-Khudri, wannan kamar ita Maimuna matar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma mutum ne da ya shahara da yawan ibada da falala, kuma Allah ya bashi fasaha da iya labarai. Kissoshi ya zo maka wa'azi, ka san akwai wani da Allah ya bashi basira, in ya zo wa'azi sai ya hada da kissa, shi kuma dan adam yana jin daɗin kissa a cikin wa'azi. To shi Allah ya bashi wannan basira, su ‘yan kissoshinsa takaitattu da yake kawo su masu jan hankali, Har Zaid ibn Aslam ya ce ban taɓa ganin sa yana wa'azi kuma in iya tashi a wurin in je wata harka ba. Duk yadda kake, inda ya fara magana to za ka tsaya ka ji bayan wannan kisar kuma sai wacce. An haife shi ne zamanin khalifancin Sayyidina Uthman, kuma ya rasu shekara ta 103 bayan hijira a Iskandariya. Allah ya ƙara rahama a gare shi. To shine wanda ya ji daga Abu Sa'id Al-Khudri. Shi kuma Abu Sa'id Al-Khudri mun ji abin da ya ce. Sahabbai ne guda biyu suka fita tafiya. A hanyar su kafin su dawo sai suka rasa ruwan alola, kuma sallah lokacin ta yayi. Ya za a yi? Sai suka yi taimama tare suka yi sallah. To kafin lokacin ya fita sai ga ruwa ya samu, sai ɗayan ya ce, ah, dama ai an yi saboda ba ruwa ne, kuma tun daga ruwa a'a bari in sake sallah, ai sallah ba wata wahala ba ce, akan in tsaya ina gani na yi alola da ƙasa ga ruwa kuma a gara in sake. Wannan kuma ya ce a'a ba a sallah biyu ai, tunda na riga na yi guda ɗaya da Allah ya ɗora mun, to kuma ba zan ƙara wata ba. To sai suka dawo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai suka bashi labari. Shine annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da wanda ya yi sallah ɗaya da taimama kuma da ya samu ruwa bai sake ɗin nan ba, sai ce da shi asabta sunna, abinda kai yayi daidai da sunna, wa ajza'atka salatuka, kuma sallah guda ɗayan nan ta isa ta wadatar, ba sai ka ƙara wata ba. Shi kuma wanda ya sake shi ma sai aka bashi maki, shi kuma sai aka ce lakal ajru marratain, kana da lada har kashi biyu. Ladanka na kayi sallah da taimama wanda aka karɓan nan irin na wancan, sannan daga baya kuma ka zo kai ijtihadi. Wannan ijtihadin da kai kuskure ne, amma ijtihadi baya faɗuwa ƙasa banza. Inda ka ci kana da lada biyu ne, amma tun da baka ci ba, ba za a barka ka tashi a banza ba, ka yi ƙoƙari kana da lada guda. Don haka ga ladar sallar ka ta can mai taimama, ga ladan ijtihadin ka. In an haɗa ka tashi da nawa? Da biyu. Lakal ajru marratai, ba wai lada biyu kaɗai fa, sau biyu. Sau na farko ɗin ai man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Na biyun kuma ijtihadi shi ma ɗaya. Shi kuma wancan sai bai gaya masa yawan ladansa ba saboda ba iyaka ladan. Kaji an faɗi nawa ne ladan? Sai aka ce asabta sunna, kai kan ka ci ladan sunna. Nawa ne ladan sunna? Wannan sai Allah kawai. Wa ajza'atka salatuka, kuma sallar da kai ta isa a haka. Sallar da kai ta isa, don haka wancan abin da aka bashi na sallah an baka. Sannan shi ne ya zo ya sake, sai aka bashi lada ɗaya na ijtihadi. Kai kuma da baka sake ba sai aka baka ladan sunna. Nawa ne ladan? Wa ya fi ci? Ai a fili yake. Ko ba komi ka gane tsadar sunna. Allah ka samu zama Ahlus sunna. Fa'idojin da ke cikin wannan hadisi sun hada da na farko, sallar da duk aka yi ta da taimama, ko da daga baya an samu ruwa, to sallar ta inganta. In ka riga ka gama assalamu alaikum, sai ga ruwa yana zuba a famfo a idonka, to ya zuba ne wa sallar gaba, amma ba wannan ba dai ka ce assalamu alaikum, to kafin ka ce wa rahmatullah sallar ta gama. An fahimta? Malaman fikihu sun yi magana dangane da mutumin da idan ya samu ruwa bayan ya yi taimama, suka ce kashi uku ne. Kashi na farko shine mutum ya samu ruwa wato bayan ya yi da sallar kuma lokaci ya fita. Wannan kan dukkan sun yi ijima'i cewa sallarsa ba zai sake ba, ba wai an yi ta ne don a lallaba daga baya a zo a sake ba. Kashi na biyu shine wanda ya yi irin na waɗannan mutane, lokaci bai fita ba sai ya samu ruwa, to wannan ma sallarsa ta yi, ba zai sake ba. Kashi na uku shine wanda ya samu bai gama sallah ba, to wannan sai ya yanke sallah. Ana fahimta?
Kamar mutum ne ya ce je ka nemo mun ruwa, sai ga har lokaci zai kure, wannan bai kawo ruwa ba, ya yi kabbara kuma sai aka kawo ruwan. To kawai sai ya yanke ta, sai ya yi mene? Sai ya yi alola, sai ya sake sallah. Saboda alola dama taimama madadinta ne, don haka tunda ta zo, a'a, to madadi kuma sai ya tashi a wurin. An fahimta? Daga yaushe ne sallah take karewa? A ce daga nan ko kaga ruwa ba matsala. Idan ka ce assalamu alaikum ko baka karasa ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mabudin buɗe sallah kabbara harama, tahliluha da zai ce an gama sallah da za a iya magana a yi wani abu da ba sallah ba kuma assalam idan aka yi sallama. To menene mafi ƙarancin sallamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi? Shine assalamu alaikum. To haka kana faɗan wannan sai ga ruwa, to shikenan. An fahimta? To waccan sallar ta yi. Amma in dai baka riga ka gama sallama ba ko baka ma fara ba, to kawai ba ma ka yi sallama ba, kana ganin ruwan a lokacin sallar ne ta ɓaci. Na so ku gane wata fa'ida. Idan an ce idan ka yi kaza sallar ka ta ɓaci, don haka ka sake, ba fa ana nufi sai ka ce assalamu alaikum ka yanke ta ba. Yanzu kamar kai ne kana cikin sallar la'asar sai ka tuna baka yi azahar ba. A lokacin da ka tuna ba za ka iya transfer ka ce to ta koma azahar ba, zai yiwu? Sannan kuma ba za ka ce bari in gama kafin in yi azahar ba. Don haka sallar ta yanke a lokacin. Tunda ta yanke, ya za ka yi? Kawai sai ka fara tsaye da igama, ba ma da ka ce assalamu alaikum ba. Akan me? Ai kana gani sai ta yanke. Ina fata ana fahimta. Kana tunawa sai ta yanke. Idan kana jan mutane sallah sai ka tuna cewa baka da alola, don haka za ka jawo wani ne. Ai ba za ka wani assalamu alaikum a tsaye ba. Assalamu alaikum ka ai tunda ka tuno baka da alola, ai assalamu alaikum. Kawai sai ka jawo wani ne, sallar ta yanke a lokacin. Ana fahimta da kyau? Don haka duk wanda aka ce sallarsa ta ɓaci ba sai ya yi sallama ba. Fa'ida ta gaba, idan mutum ya yi ijtihadi, to ijtihadinsa ya tsaya a kansa ne da kuma muƙallidinsa, almajirinsa, amma baya zuwa kan wani. Yanzu da suna tafiya tare sai wannan ya ijtihadinsa, me yasa wancan bai bi nashi ba? To haka ake idan kuna tafiya ku biyu, dukan ku malamai ne, to kowa zai ci gashin kansa ne. Idan ɗaya ya fi ɗaya, idan ɗayan mun karanta a hadisin Ammar, idan ya kai ɗalibin ilimi sai ce to ya gaya masa, in ya ji ya gamsu sai ya karɓa. Amma in muƙallidi ne ba ma sai ya ji hujja ba, kawai sai ce malam ya za a yi ne, sai ce ka yi kaza ba, kar ka yi kaza ba kyau, shikenan. Ba sai a ce masa hadisi ba, ya ce haram ba, kawai ba kyau ya ishe ka. In ya tambaye ka kaza aka ce akwai kyau, kawai ka yi. Wannan shine ami, muƙallidi kenan. Amma ɗalibin ilimi shi an gama sai an kawo aya, an kawo hadisi, an kawo wajihu dilala, in akwai khilafi a faɗa. Wannan shine ma'anan alfiqhu, ma'rifatu al-ahkam shar'iyyati min adillatiha at-tafsiliyya. Don haka sai ka faɗi dalilin. Wannan shine ake karanta da ɗalibin ilimi. Na fata an fahimta. To waɗannan mutum biyun dukansu matsayinsu ɗaya ne, sai wannan yayi nasa, wannan yayi nasa. Shi yasa in kuna tafiya da wani sai ka zama muƙallidinsa, shi ya zo ya faɗi, kai ma ka faɗi, amma kai ma sai ka yi naka. Shi yasa wannan ya ce ni barin ɗana nawa, ni zan yi sallah ta kuma in sake. Wannan kuma ya ce ni zan yi sallah ta kuma ba zan sake ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce wa kowa nasa ya sake sallar ko ya yi laifi ba, saboda babin ishihadi abu ɗaya ke. Amma ka sani ba dole ne don ka yi ishihadi kullum ka ci ba. Shi yasa don ka faɗi wani abu wani bai yarda da kai ba, kar ka ɗaga hankalinka. Wannan sahabin shi ba bai ɗaga hankalinsa ba, ai ta yiwu ka faɗa kuma ka faɗi. Ba wanda kullum in ya faɗa daidai sai wanda ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kai wata rana in ka faɗa daidai ne, wata rana kuma ka faɗa ba daidai ba ne. Kuma ɗalibin naka ma da kullum kake gaya masa, wata rana sai ya ce ga ta malam ba haka fa abun yake ba, sai ya gaya maka kuma sai ka karɓa. Ina fata an fahimta. Shi yasa malamai suka ce idan kuna tafiya sai kuka isa wani gari, sai kuka rasa wanda za ku tambaye shi ina ne alƙibla, sai kuka sauka a hotel ko a wani gida, duk garin ba musulmi ba ne, ko kuma kun rasa wanda za ku tambaya, sai aka zo sallah.
Sai ka ce, "Malam, ina ne alƙibla ne?" Sai ya nuna nan. Kai kuma ka ce, "Ka ina gani nan ne." To kowa yi sallansa, ba jam'i kenan. Saboda shi ba zai dawo ya nan, saboda ta ina ka fi ni sanin cewa nan ne? Ban sani ba, ni dai haka nake ji, kai fa nan. Sai kowa ijtihadin sa. Daga baya in suka zo gane nan ne, to ba wanda zai sake sallah. Ba ijtihadi suka yi ba? Ina fata an gane ko? Amma abinda dole sai an yi tambaya, kamar a garin akwai musulmi, akwai yadda za a tambaya, akwai na'urar da za ka gwada, to nan kar ka yi da ka, sai ka bincika. In ka bincika aka samu kuskure, wannan kuma ka gama iya naka. Fa'ida ta gaba ita ce, idan mai ijtihadi ya ijtihadi baya yin asara. Ko da ka yi ka faɗi fa, ba ka yi asara ba. A musulunci malami baya asara. Shi yasa zai iya faɗi abu inda ya ji tsoron Allah kuma ya faɗa tsakaninsa da Allah cewa kaza ne hukuncin, to shikenan ta zauna. Idan daga baya ya gane ya gyara, shikenan. In daga baya bai gane ya gyara ba ma, shi dai a wurin Allah ya tsira, ya kuɓuta, kuma wato a wurin Allah yana da ladarsa guda. Saboda hadisi ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, hadisin Muawiya, idan mai ijtihadi ya ijtihadi yayi daidai, yana da lada biyu, idan ya kuskure kuma yana da lada guda. Ku riƙa duba lokaci fa. Sannan kuma abu na gaba, wani hadisin yana nuna mana cewa ibada sau ɗaya kawai take wajaba. Yawwa, annal ibadata inna ma tajibu marratan wahida wa tujzi'u man addaha ala qadri wus'ihi. Duk wanda ya sallah iya yanda zai iya, ba za ka iya sallah a tsaye ba, sai ka yi a zaune, sai da ka gama kuma ka ji za ka iya tashi, to ba za ka sake ba. Kuna fahimtar wannan? Tunda sai da ka gama, to yanda ka yi haka ne Allah zai karɓa, tunda iya damar ka kenan. Fa'ida ta gaba ita ce ba a jira wai waɗannan bayan Allah da suka ce sai suka samu ruwa a lokaci kafin lokaci ya fita. Kaga ba tsaya sun jira sai da suka ga dab da lokaci ba samu ruwa ba kafin suka yi. Don haka kai ma idan laluran taimama ta same ka kuma ka fidda ran ba za ka samu ruwa ba, to bari ka ce bari ta nema sai an zo gab da ƙarshen lokaci, kawai ka yi taimamar ka, ko da a farkon lokaci ne. In daga baya an samu kuma wannan wani abu ne daban. An fahimci wannan fiƙihun da nake nufi? Don wani sai ce bari in jira ai ta nema sai in na ga daidai lokaci zai fita ba a samu ba, to nan ne na fidda rai. A'a, tun farko kawai in ka fidda rai ka yi taimamar ka, ka yi sallah. Amma in kana tsammani, to sai ka jira sai ya zo. Fa'ida ta gaba ita ce ba a yin taimama. Ku tsaya ku ji wannan fa'idar sosai, shine da yawa daga cikin matasa suke yawan tambaya. Ba a yin taimama don gudun kar a rasa sallar jam'i. Ana yin taimama ne don gudun kar a rasa lokaci. Don haka idan ka tashi da safe, janaba ta kama ka, za ka yi wanka, ba za ka yi amfani da ruwan sanyi ba, sai ka dafa ruwan zafi. Ruwan zafin ne yana buƙatar ka sa hita, yana buƙatar ka kunna wuta, yana buƙatar ka yi waye, ko ka ce a tashi a dafa maka. Amma ka ji an fara ta da iƙama, to ba za ka yi taimama ka je ka bi su ba, wai don kar ka rasa jam'i, tunda lokaci ba zai fita ba. Don haka ana yin taimama ne don tsoron kar lokaci ya fita, ba ana yin taimama ba ne don tsoron kar a rasa jam'i. Kun fahimci wannan da kyau? Yawwa, idan tun farko ka san ko da an jiran ba zai yiwu ba saboda rashin lafiya ne, to wannan sai ka yi taimama sai ka bi jam'i. Kaga rashin lafiya, ko da an samu ruwan zafin dama ba za ka iya taɓa ruwa ba, kamar ƙuna ko makamancin wannan. Ko kuma ka san da cewa ba za a samu ruwan ba gaba ɗaya, to wannan sai ka yi taimama sai ka bi jam'i, ya zama nurun ala nur. Amma idan kana tsammani ruwa zai samu, ko kuma ruwan akwai shi za a dafa shi ne, kuma lokaci ba zai fita ba, to sai ka tsaya sai an dafa ruwan ka jira, daga baya kai sallaka. Wanda suka je masallaci su dawo, in ya so kai ta zazzare ido. Don yawancin wasu suna kin su yi ibada wai saboda suna jin kunyan kar a gane me yasa baka fita masallaci ba, yana kame kame, kuma gashi a hostel ne. Haka dole zaka haƙura, sai dan an zo ka san ƙaryar da zaka yi. Kama kara ne ya ce, "To ba na tada kai ba?" Sai ai na koma ne. Da ka koma kuma sai me?
Sai ka cika tambaya. La tasalu an ashiya in tubda lakum tasu'ukum. Shi yasa aka tambayi Malam Ibnu Usaimin wannan, yace ka je ka sake sallah. Yace na yi taimama ne don jam'i kawai. Yace je ka sake sallah. To sai hadisi na ƙarshe, hadisi na 132, wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah ya ƙara yarda gare shi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama qal, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, idza amartukum bi amr, idan na umarce ku da wani umarni, fa'tu minhu mastata'tum, to ku yi wannan abin da na sa kun gwargwadon iyawarku. Muttafaqun alai. Wannan hadisi Imam Bukhari da Muslim suka yi tarayya wajen fitar da shi. A cikin wani hadisi mun je amartukum bi ma'ana alzamtukum bi fi'li shay, fa'tu minhu bi ma'ana faf'aluhu, mastata'tum ay ala qadri taqatikum. Abinda wannan hadisi ke cewa shine dukkan abinda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu, ko ta hadisinsa ko tuma yana isarwa daga Ubangiji ta hanyar ayar Qur'ani ko hadisi kudusi, ka ji umarni na Allah ko na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to kawai ka tashi ka yi, amma ka yi iya yadda za ka iya. Asali wannan hadisi yana da sababul wurud. A cikin Bukhari da Muslim, Abu Huraira Allah ya ƙara yarda gare shi ya ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mana huɗuba. A cikin huɗubarsa sai ce, ya ku mutane, ina sanar da ku saƙo daga Ubangiji, Allah ya farlanta aikin hajji daga yanzu. Sai wani mutum ya yi sauri ya ce, ya Rasulallah, kowace shekara? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shiru, bai amsa masa ba. Sake ce, ya Rasulallah, kowace shekara? Manzon Allah ya rabu da shi. Sai da ya tambaya sau uku, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya bar maganar da yake yi, sai ya ce da shi, law qultu na'am la wajabat, da a ce na amsa na ce eh, da shi kenan ya wajaba kowace shekara sai mutum ya koma hajji. Wala mastata'tum, kuma kun san ba za ku iya ba. Me yasa za ka yi tone-tonen abin da ni baka ji na faɗa ba? Wa ya sa ka? Ya ce zaruni ma taraktukum, duk abin da kuka ji ni ban faɗa ba, kar ku kwakwalo ku ce sai na faɗa. Fa inna ma halaka man kana qablakum, waɗanda suka gabace ku abin da yasa suka halaka, bi kasrati su'alihim, yawan tambayoyi suka riƙa yi wa annabawansu, wa ikhtilafihim ala anbiya'ihim, kuma sai su saba wa annabawa. In ka tambaya za a faɗi abin da ba za ka iya ba. Don haka kar ka tambaya, ka bari in Allah yana so a yi shi da kansa zai faɗa. Fa idza amartukum bi shay, don haka idan kuka ji na umarce ku da wani abu, shine sai ya faɗi wannan hadisin, sai ce fa'tu minhu mastata'tum, ku yi shi iya gurgudo da za ku iya. Iya abin da na faɗa a nan za ku tsaya, shi ma ku yi gurgudo yadda za ku iya. Wa idza nahaitukum an shay'in fada'u, duk abin da na hana ku kuma nan ku bar shi gaba ɗaya. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana ne cewa duk abin da ya umarce mu za mu yi ne, amma gurgudun iyawa. To me yasa malaika wannan hadisi a taimama alhali hadisin na aikin hajji ne? Saboda ya cika da shi ne domin akwai lokacin da taimama ma ba za ta yi ba, amma sallah dole a yi ta, sai ka yi iya gwargwado yadda ya samu. Sannan ita ma taimaman akwai lokacin da ba za ka samu damar yin ta irin yadda lafiyayye zai samu yi ba, sai ka yi iya gwargwado yadda ya samu. Sannan akwai lokacin da tsaka-tsaki ne tsakanin taimama da alola duka za a haɗa, za a iya wanke waɗansu gaɓoɓin, wasu kuma ba za a iya wankewa ba. Kaga kowanne sai a yi gwargwadon damar da aka samu. Shi yasa ya kawo wannan hadisi. An gane dalilinsa? To na hadisi yana da fa'idoji. Fa'ida ta farko ita ce, jama'a mu fahimci wani abu mai kyau. Allah fa bai shar'anta shari'arsa don saboda wai ya wahal da mu ko ya samu jikkata kafin mu samu aljanna, wanda ya fi wahala shi ne ɗan aljanna ba. Ba haka ba ne, ba tsere-tsere ba ne, wanda ya riga isowa shine zai ci. Allah ba haka yake yi ba. Allah yana so ya ga imtithal, shin ka yarda da shi kuma ka amsa kuma za ka yi? Da ka zo ka fara yi sai ka ci tuntuɓe sai ka faɗi, wani kuma ya gudu sai iso, sai Allah ya ce duk ladan ku ɗaya ne, saboda inda ka samu dama da ka riga shi. Don haka rashin samun damanka ba zai sa Allah ya tauye maka lada ba.
Ina fata ana fahimta. Kar mutane su rinka ɗora wa kansu abin da Allah bai ɗora musu ba. Wani yana da tsanani akan addini wallahi. Duk abin da kaga cewa Allah ya ce a yi, ba wai Allah yana so ya ga kwakwaf ba ne fa, wai sai ka ƙure ƙarfinka. Allah ya ce fattakullaha mastata'tum, iya yadda za ku iya haka za ku yi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ɗauki tsanani a addini sai addini ya fi ƙarfinsa, don addini ba iya ƙure Allah. Duk yadda ka ce za ka yi, kana ji za ka burge Allah ne har a ce ka wani ƙurewa, ba za ka iya ba. Za ka yi iya naka ne. Kuma abin da ka ga wani yana yi wanda kai ba za ka iya ba, to ka yi wanda za ka iya. Karka ce kai za ka rasa hope a wurin Allah saboda su ne ai duk sun kwashe, mu ka yan rakiya ne. A'a, kai ma ka yi iya naka, kai dai ka ji Allah a zuciyarka, a takwa hahuna, a takwa hahuna. Don haka ka ji Allah da girmansa a zuciyarka yayin ibada shine makasudi, ba wai ka wahala ba. Don haka mutanen da ba za su iya azumi ba su ce sai sun yi ɗin nan. Mutumin da ya ɗauki azumi ga ulsa ga wane ne ga magani, an ce za a mai allura, ce dole sai bayan an sha ruwa shi sai ya kai, kuma kumfa na fita a bakinsa. Wannan duk ba shi ne bautar Allah ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in na umurce ku abu ku yi yadda za ku iya. Jama'a an gane wannan? Fa'ida ta gaba shine sallah ba ta faɗuwa wai don mutum bai samu damar yin tsarki ba, saboda Allah ya ce fattaqullaha mastata'tum, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma amar idza amartukum bi shay'in fa'tu minhu mastata'tum. To haka zaka yi iya yadda zaka iya ne. Ka zo yin sallah sai babu tsarki, shike ne kai sallah a haka. Ina fata an fahimta. Idan babu da zaka yi alola sai ka yi taimama, in babu abin taimama ma sai ka yi a haka. Wannan shine abin da ya sa malamai suka tattauna akan idan mutum ya rasa ruwa na alola kuma ya rasa ƙasar taimama, ko kuma ga ƙasar amma ba zai yiwu a yi ba. Shi da suke cewa kamar mutum ne 'yan fashi suka biyo shi ya gudu, ko kuma kidnapper sun bi shi, Allah ya sa ya tsira, sai ya hau bishiya ya makale, sai ya laɓe ya shiru. Su kuma suka zo ƙasa suka tsaya suna cin burodi a ƙasa kafin su wuce, kuma lokacin sallah ya yi. Zai ce da Allah zan yi sallah, ku miƙa mun tubali in yi taimama. Zai haka ko bi ko mun butan nan taku, ko a ban fiya wata in ya lola. Kaga wannan ba magana wannan, kuma ga lokaci ya za a yi a irin nan. Ko kuma mutum yana tafiya a mota a cikin yanayi na abun tsoro da ba zai iya yiwuwa ya tsaya ba, ko kuma shi fasinja ne kuma an ce ba tsayawa, in kaga an tsaya sai ya isa Ilori, kafin a je Ilori kuma sallah ta riga ta fita, ya zai yi? A irin wannan yanayi shine malamai suka yi maganganu kala-kala a kansu ne. A cikin mazhaban Malikiya su suka kawo maganganu guda huɗu. Shine wannan nazamin da mutaakhirun cikin malaman Malikiya suka kawo: man lam yajid ma'an wala mutayammaman fa arba'atul aqwali yahkina madhhaba, yusalli wa yaqdi aksu ma qala Malikun, wa Asbaghun yaqdi wal ada'u li Ashhaba. Suka ce magana huɗu ne. Magana ta farko ita ce yusalli wa yaqdi, yayi sallah akan bishiyan nan, in suka watse ya tafi kuma sai ya je ya sake sallah. Ita ce magana ta farko. Shi Imamu Malik da kansa shi kuma sai ce la yusalli wa la yaqdi, saboda fattaqullaha mastata'tum wa lam yastati, kawai ta tafi kenan sallah. Kamar mutumin da ya suma ne ai wannan. Yanzu in ka suma za a yi maka sai kawai sai ka farfado, sai ka ga tun jiya kake sai yanzu ka farfado, shi ke ka ce sai wata sallah kuma a gaba, amma ta baya kan ta wuce. To ya ce wannan ma kamar wanda ya suma ne, ba sallah. Wa Asbaghun yaqdi, shi al-Imam al-Asbagh sai ce a'a, ya ce kar yayi sallan, ya bari sai daga baya sai ya rama ta, sai ya alola koyaushe ya samu dama, ko ya samu dama ya taimaman sai ya biya, ta zama bashi. Magana ta nawa kenan? Wal ada'u li Ashhaba. Sai al-Imam al-Ashhab, ɗaya daga cikin malaman almajiran Imamu Malik, wani ba Misre, ya ce a'a, ni a fahimta ta na saba wa malam anan. Sai ce wal yayi sallarsa a yanzu a yanda yake, domin Allah ce fattaqullaha mastata'tum, ku yi iya yadda za ku yi.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza amartukum bi shay'in fa'tu minhu. Kaga dole kai sallah mastata'tum, yadda zaka iya, iya abin da zaka iya kenan. Wannan magana ita tafi dacewa da wannan hadisi, shi yasa malam ya kawo shi a nan. Jama'a an fahimta? Fa'ida ta gaba ita ce malamai sun yi saɓani akan wannan taimama da muka yi ta magana a kai ɗin nan, shin ya tsaya ne akan maganar sallah ko kuma a'a, idan mace ta gama al'ada ai bai halatta mijinta ya kusance ta ba sai ta yi wanka, don Allah ce fa'iza ta tsaharna fa'atuhunna, ya ce wala taqrabuhunna hatta yatahharna ko hatta yatuhurna, sai ta yi tsarki. In ta yi tsarkin kuma fa'iza ta tsaharna sai ta yi wanka. To sai ta gama kuma bata samu ruwan wanka ba, shi kuma miji ya zo da buƙata, ko kuma ta gama amma an hana ta zuba ruwa a jikinta, kuma miji ya zo da buƙata, ya za a yi? Shine jumhurin malamai suka ce jira kawai, saurin me yake yi, ko ya je ƙara mata. Ba ga sunan ba ma ɗaba lakum minan nisa, suka ce duk yadda aka yi, ai abin da yasa aka ce dama ai mata biyu uku hudun kenan, in ba irin wannan sai dai ka hakura. Wannan shine masabobi guda hudun nan. Amma malaman zahiriya da kuma wasu daga cikin malamai na zamani suka ce a abun bai kai haka ba. Da sallah da jima'i wanne ne ya fi girma da ake bukatan tsarki? Sallah ita ma aka ce a mata taimama, balle wannan harka. Kawai a yi taimama, magana ta ƙare, a jingine hailan a gefe, in an gama daga baya a samu ruwa kuma sai a wanke, sai a yi ƙara'i daga baya. A fahimta? Wannan magana fa shine ra'ayin Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani a cikin littafin Sa'ada Zifaf, duk wanda ya karanta zai gani. Shine kuma ra'ayin a Sheikh Yusuf Al-Qaradawi da wasu daga cikin malamai. Ni dai baran faɗi nawa ra'ayin ba. Sannan fa'ida ta ƙarshe wanda da lokaci ya kamata mu tsawaita ta, shine wannan hadisin, wannan za mu bar shi sai darasi na gaba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan na umarce ku da wani abu ku yi shi gwargwadon damar da kuka samu, idan na hane ku kuma ku bari. Shin a addinin musulunci yin abin da aka saka da barin abin da aka hana ka wanne ne yafi muhimmanci? Sai Allah ya kai mu darasi na gaba. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.